Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a ɗan ƙaramin bidiyon mu na yau. Bidiyon mu na yau, kamar yadda kuke gani, yau ga nan a kan kwamfuta muna ta muku ayyuka don mu ƙara burge ku kuma mu ƙara kawo muku abubuwa. Da yawa daga cikin ku suna yawan tambayar mu ko kuma suna samun matsala wajen nemo tsohon bidiyo, musamman in mun daɗe da yin bidiyo, muka ce musu yana channel sai su kasa nemo shi. Sannan kuma wasu daga cikin ku irin za ka ga irin wasu ba sa so su kalli bidiyo complete saboda tsoho kowaye kowaye. To don haka muka zo muku da wannan website din. Wannan website din, kamar yadda kuka gani, website din mu ne, mu muka kirkire shi ko mu muka buɗe shi. Da haka duk wanda ya shigo, zan ajiye muku link din website din a comment din farko yanzu haka, sannan kuma zan rubuta muku shi akan screen yanda za ku yi searching. Za ku rubuta misali Muhab Team kamar yadda kuke gani haka. Kawai mutum zai yi searching. Idan kuka yi searching Muhab Team kamar yadda kuke gani, gashi nan. Misali yanzu na yi space, bari in yi ba space. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan zaɓin na biyu da ya bayyana shine zaɓin website ɗin. Gashi nan, kawai kuna dannawa zai buɗe a wayar ku ko kuma a kwamfuta misali. Don haka wannan website ɗin, saboda me muka buɗe shi? Saboda ya taimaka muku wajen nemo abubuwa. Misali yanzu idan mutum yana neman bidiyo ya rasa, kai tsaye ya yi searching ɗin wannan website ɗin, ko kuma yanzu haka ma akwai link ɗinsa, za ku iya shiga ku duba shi, za ku gan shi kamar haka. Wannan shine shakalinsa. Idan mutum ya buɗe da kwamfuta, kai tsaye zai ga wannan alamar ta bayyana. Wannan shine fuskar haka. Idan kuma da waya mutum ya buɗe, kamar yadda kuke gani, zai gan shi a haka kamar yadda kuke gani dan hakan nan. To ko da wanda kalar dai mai ka buɗe, duka kala ɗaya ne. Bari mu bayanin sa da kwamfuta, sannan mu bayanin sa da waya. Idan da kwamfuta ka buɗe, kawai kamar yadda kuke gani, nan wajen mutum zai iya zuwa ya searching din abin da yake so ko na makamancin haka. Nan kuma mutum zai gani, kamar yadda kuka gani, wannan ita ce fuskar sa. Nan ɓangaren labarai, duk abin da ya shafi technology na zamani, kamar wani application ko wayoyi da suka zo sabi ko wani abu, za mu na rubuta muku labaransa a nan. Don haka za ku na iya shiga kuna bibiyar sabbin labaran technology, me ya faru, me ya faru, duk abubuwan da kuka sani na technology za mu na kawo muku labaransu. Sannan nan ɓangaren Android, duk bidiyoyin da muka yi akan Android za ku same su a nan. Wannan ɓangaren media, bidiyoyin da muka yi akan social media, WhatsApp, Facebook, waye, duk sauransu. Wannan ɓangaren internet, duk bidiyoyin da muka yi akan yadda mutum zai samu kuɗi a internet da sauran abubuwa makamantan haka, za ku same su a nan. Wannan kuma duk bidiyoyin da suka shafi ɓangaren kwamfuta. To yanzu misali idan mutum ya zo ƙasa haka zai gani, idan mutum ya ga dama zai shiga nan don ya rage wa kansa lokaci, in ko mutum ya ga dama zai biyo nan kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan, idan kuka ga ɗin nan posting ne. Yanzu duk posting din da mutum ya shiga, misali mu ɗauki wannan, gashi nan za ku ga an rubuta yanda za ka na kallon chatting ɗin ɗan uwanka. To in mutum ya shiga zai buɗe mar haka, da fara zai karanta ɗan takaitaccen bayani. Kun gani, cikin sauƙi. Kawai idan baka so ka kalli dogon bidiyon, ga bayanin nan mutum zai gan shi haka. To bayan ka gani, idan ma mutum ya rasa bidiyon a YouTube, kamar yadda kuke gani, kuna zuwa nan, kun ga ga bidiyon nan, kun gani, kawai ga bidiyon nan. To cikin sauƙi mutum kawai zai danna bidiyon ya kalle shi, ba wani shan wahala. Sannan kuma idan misali bidiyon akwai link na application, kamar yadda wasu ba sa ganin link din application. Yanzu misali mu shiga wannan, misali mun ce a ɗauko wani application ko wani abu makamancin haka ko waye. To idan mutum bai ga application ɗin ba, kawai daga kun zo nan za ku ga an rubuta wannan shine link ɗin application ɗin, danna nan. Kun ga wannan yar alamar, za ku iya ganin ta da ja ko da ruwan omo. Mutum yana danna wannan alamar danna nan ɗin, ku tsaya ku ga, kun ga ya kawo mutum gunda zai ɗauko application ɗin cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. In a wayar ka ne zai kai ka Google Play ko wani abu makamancin haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine. Sannan kuma abu na ƙarshe, idan mutum ya yo ƙasa zai ga dukkan abubuwan bayanai da sauran abubuwa. Idan mutum yana da ƙorafi ko wani complain yana so ya mana, kamar yadda kuke gani, wannan alamar ta ƙarshe nan wajen contact us. Misali mutum idan ya danna haka, kai tsaye zai buɗe mar wannan fuskar. Kun gani, a nan wajen mutum zai rubuta sunansa, misali Muhammad. Nan mutum zai rubuta email ɗinsa, misali mu ɗauka Mubaraki kamar yadda kuke gani, misali @gmail.com. Nan misali mutum sai ya rubuta mana saƙon da yake so ya isar mana, misali ya ce mun gode kaza kaza. In kana da wata tambaya ko wani bayani ko waye, kawai a nan mutum cikin sauƙi zai yi ta ba tare da ɓata lokaci ba. To kai tsaye mutum bayan ya gama kawai sai ya danna send.
Kun gani ko mutum zai danna send cikin sauƙi. Bayan mutum ya danna send, kai tsaye sakonsa zai je mana ba ta da ɓata lokaci ba. Idan kuma da waya kuka buɗe, kamar yadda kuke gani, za ta buɗe muku haka, ba za ku ga wayannan rubututtukan nan ba. Wannan ya alamar sai mutum ya dan danna ta haka, in ya danna zai ga zaɓuɓɓuka a nan. Wannan Facebook ɗinmu ne, nan Twitter mu ne, Instagram ɗinmu ga wanda yake so irin ya bibiye mu. Nan ƙasa mutum zai ga tutorial, idan ya zo idan labarai zai gani zai danna nan, idan kuma tutorial ne kawai in ya danna nan zai ga gasu nan duk sun bayyana, kwamfuta waye, sai ya zo ya zaɓa. Sannan in mutum ya yo ƙasa, kamar yadda kuke gani, duka application zai ta ganin su da sauran abubuwa da duk abin da yake so. Yanzu gashi nan kawai duk posting ɗin da mutum ya shiga zai buɗe mar. Wannan shine misali website ɗinmu. Sannan kuma za ku iya amfani da shi wajen turo mana saƙo, tambayoyi ko wani abu makamancin haka. Mun yi shi ne don mu sauƙaƙa muku al'amuran yadda za ku na saduwa da mu ko kuma yadda za ku na samun bidiyon mu cikin sauƙi. Don haka idan akwai wani ƙarin abu da kuke so mu yi a website ɗin wanda zai ƙara taimaka muku, ko kuma wata shawara da kuke so ku bayar, za ku iya rubuta mana ita a gun comment ɗin bidiyon nan. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun magance muku. Kullum dai burin mu mu ga mun faranta muku ko kuma mun kawo muku abin da zai taimake ku. A nan nake ce muku assalamu alaikum.